Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Umar Aliyu. Ni haifaffen Katsina ne a unguwar Ƙofar Jirgi, amma ina da zama yanzu a filin Samji Quarters. Alhamdulillahi, na yi primary school na a Ahmadu Kumasi Tayalwa. Bayan na gama, na je Government Technical College Ingawa. Na yi karatu a Building Construction Department. Bayan na gama, na samu admission ɗina a Kaduna Polytechnic, which is Kadpoly. Na yi karatun architecture. Sana'ata ita ce string art. String art, ba kowa ya san me string art ba. So string art wani abu ne wanda ake haɗawa da ƙusa, na amfani da ƙusa da zare. So after that, idan na yi zane na, ina amfani da ƙusa da zare. Nakan zanna sai in zana. Idan na zana, ina nailing ƙusa na a wannan zanen da na yi. After that, sai in bi da zare na in sa shi, in jajja shi yadda nake so da zai fito min da aiki na. Duk a saman aikin, duk a saman katako ne nake MDF. So idan na gama, nakan sa frame, sai in framing ɗin shi yadda zai fito min da aiki na mai kyau. Na fara wannan sana'a a 2021, kuma na samu wannan idea a sanadiyyar karatun da na yi. So sai na yi using opportunity wanda yake zo min idan bana aiki na zanunnukan gidaje. So nakan using wannan damar sai in zana, sai in yi, sai in fidda shi. Ƙalubale da nake fuskanta, na fuskanta a yayin wannan sana'a, na fuskanci ƙalubale na jari. Wannan shine lokacin sai dai nake zuwa na mu'amalantar waɗanda mutane wanda suke amfani da irin materials ɗin da nake buƙata. A wurinsu nake samu, haka nake amfani da su sai in yi aikina. So alhamdulillah, nasarorin da na samu a da lokacin da nake fuskantar ƙalubale na jari, a lokacin akwai aiki wanda nake yi, so ina ba ma wani yana sayarwa. So alhamdulillah, nasarar da na samu yanzu har yake biya na. So nasarar da na samu, nakan using wannan source of kuɗi da ya bani sai in sa su. Alhamdulillah, yanzu har ina yin frame nawa na kaina, nawa ne. Shawarar da zan ba da ta matasa su kama sana'a, har su fara sana'a, sana'o'i irin waɗannan namu na string art, shine ita dai sana'a da farko tana da daɗi. Za ka samu rufin asiri kuma za ta taimake ka. Walau kana makaranta ne ko kana zanne a gida, to da zama wanda kake yi, so za ka yi using wannan dama sai ka yi sana'a wadda za ta taimake ka. Za ka samu kuɗin shiga, za ka yi amfani da su wurare da dama, za ka yi amfani da su a rayuwa. Shawarar da zan ba matasanmu shine sana'a tana da daɗi, so ya kamata mu nemi sana'a domin dogaro da kai, ba da wani ba, ba da gwamnati ba, duba da halin da ake ciki. Wannan shine string art design wanda nake haɗawa da materials ɗina, katako da ainihin background. Sometimes ina yin spraying, sometimes kuma ina sa leda, leda wadda ake amfani da ita wurin decorations, wurin kujeru, yin kujeru da kuma gadaje. After that, nakan yi zane. Idan na yi zane kan background ɗina na gama, ya fidda min zanen da nake so ko me nake so in zana. Sai in bi da ƙusoshi na wanda za su zama guiding a gefen wannan zanen da na yi, edges ɗin ƙarshen zanen nan da na yi. So shi ne sai idan na gama nailing, sai in sa zare, sai in fidda shi, in ja shi Pattern ɗin yadda nake so abin ya kasance mani. Either flower ne ko portrait ko kuma wani abun makamancin haka. So idan na gama, nakan sayi frame, sai in zo sai in haɗa shi daidai size ɗin da nake so domin ya zama ya fito min da aikina yadda nake so. Ayyukan da na yi waɗanda na fi so kuma nake son su, akwai Muhammadu Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan frame ne ina son shi matuƙa domin darajar sunan da kuma frame ne wanda babu shi, ba a taɓa yin shi ba. Ni ne na zanna na yi shi, to ina son shi. Da kuma wannan shi ainihin Maryam, shi ma ina son shi. Da kuma Bismillahir Rahmanir Rahim, ita ma ina son ta. Ayyukan da na yi wanda nake ƙoƙari in isar da wani saƙo shine kamar wanda na yi Bafullatana da ƙwarya a saman kanta. So duba da muna cikin society na Hausa Fulani, so shi yasa na yi wannan design ɗin na nuna cewa mu Hausa ne kuma Fulani, Hausa Fulani 'yan uwan juna. Wannan shi ne. Gaskiya ban taɓa displaying aikina ba a wurin wani taro ko wani wuri haka, duba da yanayin ba ma samun gayyata, shi yasa. Gaskiya ban taɓa ganin masu aiki irin makamancin wannan ba gaskiya. Nakan samu nishaɗi da dariya idan ina yi, yana mun kyau. Ina jin daɗi sosai matuƙa. Sannan kuma idan na yi na gama, nakan koma gefe in ce mahaifiyata ya yi kyau. So idan ta ce min ya yi kyau sosai, nakan ji daɗi. Sunana Umar Aliyu. Ina zaune a filin Samji Quarters, near Social Development Training Center, wurin gidan marigayi Ahmad Bawa Faskari. A nan nake da zama. Number wayata ita ce 09074244948. Wannan ita ce namba ta da ita kuma nake WhatsApp. Za a iya samu na Instagram at Umar Aliyu 874. Za kuma iya samu na a Facebook Umar Aliyu.